Ko kun san ƙasashen da suka fi kowane ƙasashe ƙarfin kuɗi a nahiyar Europe? Yau za mu kawo wasu ƙasashe guda shida da suka fi kowane ƙasashe a ƙarfin kuɗi, ko kuma kuɗin su ya fi na kowane ƙasashe a ƙarfi a nahiyar Europe. Amma abin da zai baku mamaki shine ƙasar da ta zo ta ɗaya a ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfin kuɗi a nahiyar Europe kenan. Ni kaina abin ya bani mamaki, amma mu je zuwa. A number 6 dai muna da kuɗin Sweden wanda ake kira da Swedish Krona. Swedish Krona, wato kwan SEK kenan. Kuɗin Sweden idan ka canja shi zuwa dalar Amurka shine zai kama 0.10 US dollar kenan, 0.10. Wato kwan a Sweden tana da ƙarfin tattalin arziki da tsari na cinikayya da yanayin tsari na sauye-sauyen kuɗi, shi yasa kuɗin ta ba kasafai ya fiya faɗuwa ko da a idon duniya ba. A number 5 kuma muna da kuɗin ƙasar Denmark wanda ake kira da Danish Krona. Danish Krona shi ma kuɗi ne mai ƙarfi, idan ka canja shi zuwa a dollar ya kama a 0.14, 0.14, 0.14 kenan a kuɗin dolar Amurka. Ita ma ƙasar a Denmark tana da tsari na sauye-sauyen canji, sannan kuma yanayin tattalin arziki na Denmark shi yasa kuɗin su yake da daraja a idon duniya. Sai a number 4 kuma muna da kuɗin ƙasar Norway. Kuɗin ƙasar Norway wanda ake kira da Norwegian Krona, Norwegian Krona wato NOK kenan. Shi kuma idan ka canja shi zuwa USD, a dolar Amurka, shine zai kama 0.09, 0.09, wato kwan a 009 kenan, shine zai kama a dolar Amurka. Shi ma kuɗin Norway yana da daraja a idon duniya. Sai a number 3 kuma muna da Euro, wato kwan European Union currency kenan, wanda ake kira da EUR, European Union Euro kenan. So shi kuma idan ka canja shi zuwa USD, dolar Amurka, zai kama 1.09, 1.09, ya kama dala 1.9 kenan. Euro yana da ƙarfi ne, ko kuma kusan shine kuɗi mai daraja ta biyu a duniya ma idan ka cire dola. Yana da ƙarfi kasancewar shine kuɗin ƙasa da ƙasa a nahiyar Europe. Ƙasashen da suke amfani da shi kamar irin su Jamus, Faransa, Italy, Spain da dai sauransu. Sai a number 2 muna da kuɗin United Kingdom, Birtaniya kenan. Kuɗin United Kingdom shine kuɗi mai daraja ta biyu a nahiyar Europe. Sunan kuɗin pound sterling, wato GBP kenan. Kuma kuɗin Birtaniya ya samu daraja ko kuma yana daga cikin tsofaffin kuɗaɗe masu ɗimbin tarihi, kuma kuɗin da aka yadda da su a idon duniya, kuma suke da daraja a idon duniya. Sai a number 1 muna da wannan, zaka sha mamaki, amma kafin na faɗa muku wane kuɗi ne yafi kowane kuɗi a daraja a nahiyar Europe, in wannan shine farkon ziyartar ka wannan shafin nawa, ka danna mini follow, ka yi sharing, sannan ka danna liking. Sannan kuma ina tallata maka a tashata ko kuma channel ɗina na YouTube mai suna Usmaniya. So please a bibiye mu ta can, a subscribing namu, a danna alamar ƙararrawa. Kuɗin Switzerland shine kuɗin da yafi kowane ƙarfi a nahiyar Europe, shine kuɗi na ɗaya da yafi kowane kuɗi ƙarfi a nahiyar Europe. A sunan kuɗin a Switzerland.